Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau za ku ji mu muna tuna baya, inda babu shakka mutane waɗanda suke mana comment da kuma abu da liking da subscribe da kana da alamar ƙararrawa. To a yanzu ranar yau dai ranar taku ce, inda muka zo ta musamman mu karanto muku ra'ayoyin mutane a baya waɗanda suka yi ta maganganu a kai, inda mutane da dama sun yi magana cewa Labarina ya kasu kashi biyu, inda wasu sun ce kashin farko ya fi kyau, wasu kuma sun ce kashi na biyu ya fi kyau. To a yanzu dai za ku ji ra'ayoyin mutane waɗanda suka babbayyana domin ku ji yadda abubuwan suke tafiya, yadda mutane da dama sun ba da umarnin cewa shirin da ake aiwatarwa na farko wanda aka zo da Lukman da kuma Sumayya. Wannan shiri dai ya fi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, inda mutane da dama kuma suna magana cewa a'a, wannan fim ɗin na Al'amin da kuma Maryam ya fi ɗaukar hankalin mutane don ya fi wancan popular da kuma suna, inda wasu kuma sun ce a'a, wancan dai wanda na su Ɗan Audu da Sumayya ya fi kowanne da kuma Lukman. Idan ba ku manta ba, a baya dai da Lukman da kuma Presido suna matuƙar saƙun saƙa tsakanin budurwa guda ɗaya, inda har dai aka gama season ɗin dai ba a samu wanda ya ɗauki guda ɗaya ba a tsakanin Lukman da kuma Presido. Babu shakka wannan season ɗin ya ɗauki hankalin mutane, don kuma ana kallon shi sosai kuma yana yawo a social media sosai, inda Raba Gaddama ya shigo ya taɓarɓara abubuwa, inda Raba Gaddama ya zo shi ma ya yamutsa hazo, inda ya taka bazasa sosai 100%, inda a yanzu haka kuma muna kan ganiyar Maryam da kuma Al'amin da kuma Dr. Asiya. To shin wane fim ne ya fi ɗaukar hankalin jama'a? Inda muke so mu ji ra'ayoyin mutane ta hanyar comment domin jin wasu mutane da dama inda suka bayyana mana, kamar Aisha Abubakar ta bayyana cewa babu haɗi da na biyu da na farko, inda a yayin da na biyu ya fi na farko ƙawatawa da kuma haɗuwa da kuma jan hankalin masu kallo, inda a yadda dai Aisha take magana shine cewa wannan fim ɗin da ake yi na Al'amin da kuma Maryam da Dr. Asiya ya fi na su Presido da Al'amin ɗaukar hankalin mutane da kuma shan shauƙin jin ya za a yi gaba ya kasance. To haka Aisha dai ta bayyana a cikin comment ɗinta, inda za ku ji mu ɗauke da comment ɗin Fatima Usman, inda Fatima Usman take bayyana wa cewa a'a, na Presido da kuma Lukman da kuma Raba Gaddama ya fi ɗaukar hankali, inda a yayin da Presido yake nuna isa da kuɗi ba kuma kuɗinsa ba ne, kuɗin mahaifinsa ne. Wannan shi ne abun da ya fi ɗaukar hankali, sakamakon cewa a na yanzu shi kuma Presido ya yi taƙama da kuɗin mahaifinsa ne. Yadda Presido yake taƙama da kuɗin mahaifinsa, shi kuma Lukman baya taƙama da kuɗin mahaifinsa, amma yana taƙama da kuɗin da yake da shi. Inda babu shakka idan muka dawo shi kuma wannan karo na biyu wajen Al'amin da kuma Maryam, ita kuma Maryam tana taƙama da cewa ita ba mai hali ba ce kuma babu wanda zai wulaƙanta ta ta haƙura, inda Al'amin shi kuma yakan taƙama da kuɗinsa ne ba kuma tara mai akai ba, ba na wani ba ne, nasa ne a karan kansa, inda Al'amin yake taƙama kenan. To babu shakka wannan dai ba mu san me masoya za su ce ba, wannan dai ra'ayin.
Mutane guda biyu muka karanto muku izuwa uku. To zai za mu haɗu a cikin comment ɗinku a cikin wannan bidiyo da muka kawo muku na yau. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, idan ya kasance shine wannan zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.